Shine alhammu da'im ko wala faqr lazim wa tashattutu shamli. Kaji ba daga cikin wato ɓannar da san duniya yake haifarwa mutum shine ya haifar mar da hammu da'imu, bakin ciki na dindindin. Alhammu da'im, bakin ciki da damuwa na dindindin mala ba zai rabu da shi ba mai san duniya. Wal faqr lazimu, da talauci shi ma na dindindin. Wa tashattutu shamli, da ɗaiɗaituwar shiri, da abin da ya shirya sai Allah ya wargaza mashi. Ya kamo nan, ya haɗo nan, ya turo nan, Allah ya wargaza shi. Saboda san duniya da ya makale wa bai damu da ya damu da Allah, sai Allah ya haɗa maka komai nasa. Amma tun da ya damu da duniya, sai ya kamo nan, ya haɗo nan, sai Allah ya wargaza. Zai taɓa samun cika burinsa ba, zai tashin wahala cikin damuwa. Qala nabiyyu, me hujja? Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama ya ce man asbaha wa duniya, wanda ya wayi gari duniya akbar hammihi, ita ce wacce ta dame shi, ita ce wacce ya damu da ita, ita ce abin da ya fi damuwa da ita, to shattata Allahu alaihi shamlahu, Allah zai daidaita mashirinsa da abin da ya tara. An gane, Allah zai daidaita maza gaba da zuwa tare da shi, ya buga nan, ya buga nan, tattaro nan, a hado nan, sai an kusa hada, sai Allah ya rubuta mu. Waja'ala faqrahu, Allah zai sanya damuwarsa, zai sanya talaucinsa kai. Waja'ala faqrahu, Allah zai sanya talaucinsa baina ainihi, a gaban gidansa. Ma'ana duk dukiyar da yake da ita, in yana da trillion so trillion a duniya, ba zai yi alheri ba, gani yake kullum a cikin talaka yake. Shine in dai an sa mutum talaucinsa a gaban idansa, to duk arzikinsa ba zai yi alheri ba wallahi. Gani yake in yi ƙarewa zai. Na fata an gane ko? Duk dukiyarsa ba yana ya ga dukiyar, amma ya ga wanda bai kai tasa ba yana yin alheri, saboda Allah ya samar wadatar zuci. Ana ganewa, amma idan aka samar, aka ɗauke mar rashin wadatar zuci, aka kawo mar dukiyar, ita yake gani in ya bayar kamar za ta ƙare. Wani yana daga cikin shirin san duniya. Gashi ya tara duniyar, amma kullum sai a samu talauci yake gani a idansa. Walam ya'tihi min ad-dunya, annabi ya ce kuma zai samu komai ba dangane da duniyar, illa ma kutiba lahu, sai abin da aka rubuta mara. Kar ka ɗauka ba ta kasa tara wannan tasa, an gane, ita za ta tabbatar da dukiyar, ita za ta wanzatar da dukiyar. A'a, duk ba fitakar da zai mala akan ya ga ya tara ta, ba zai samu wasu abin da Allah ya rubuta. Haka wanda mutum ya bisa saka. Wa man asbaha, to kaji abin da zai gamu da wanda yake son duniya, abin da zai gamu da shi kenan. Wa man asbaha, wanda ya wayi gari, amma wala akhirati, lahira akbar hammi, ita ce wacce ya sa a gaba, ita ce tafi damunsa. Allahumma ja'alna minhum. To ja'ala Allahu ginahu, Allah zai sanya mar wadatar sa fi qalbi, a zuciya ya samu wadatu. Wa jama'a alaihi dhai'atahu, duk abin da ya wargatse mar ɗin nan, Allah zai tattara mar waje guda. Za ga cikin sauƙi Allah zai tattara mar rayuwarsa, ya tattara mar neman kuɗinsa, ba sai ya sha wahala ba. Duk Allah zai tattara mar waje guda. Wa atatuhu dunya, duniya kuma za ta zo masa, wa hiya ragimatun, tana dole turmuza marancin ta malam. An gane, cikin sauƙi, ragima, ba sai ya sha wahala ba, tirsasa ta malam. Kaga yana cikin rayuwarsa cikin sauƙi malam. An gane, ba wahala, ba takura, ba damuwa, ba bakin ciki. Duk abin da ya sa a gaba ya ga Allah yana haɗumar yana bashi. Kaga idan kada mana lahira kenan. Allahumma ja'alna, Allah ka sanya mana damuwa da lahira ya Allah. Allah ka datar da mu. Qala Ibn al-Qayyim, babban malami Ibn al-Qayyim, almajirin ainihin Shaykhul Islam ne Ibn Taymiyyah. Su biyun nan aka ce da Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah da Shaykhul Islam Ibn Qayyim, haka ake kiransu. An gane malam, masana zuciya ne, likitocin zuciya ne. Bisa littattafan san kana karanta malam, zaka samu waraka. An gane, zaka guji duniya sosai kuwa. Sun san zuciya, yasa zaka ji duk wani bayani sai ka ji na ɗaukowa daga gare su malam. Yayi littafi mai suna Uddatu Sabirina, zaka ringa ganin sa nan ya nema ainihin wato reference da shi ga can. Za ga ya Igasatul Lahafani, wannan littattafai ne can udda, wai tattali kimtsin da masu haƙuri za su yi. Littafin yana da kyan gaske, ƙarami ne, bai fi wannan ba shi ma. Haka Igasatul Lahafani ɗin ma, shi ma bai fi wannan ba. An gane, shi kuma zai taimaka ma taimakon mai bakin ciki, mai neman taimako a wajen Allah. Za a ga littafi ne da yake taimaka ma wanda zai warware ma damuwarka, ya gyara ma zuciyarka malam, ka nufa Allah. To da a ciki za ga yana tsatsako irin wannan maganganu.
Suna da kyau da tafan a ringa duba su. Ibn Qayyim ya ce haka za man ad-dunya kullu hammihi aw akbar hammihi, haka lamarin yake. Duk wanda ya sa duniya ita ce kan gaba a rayuwarsa, ita ce tafi damunsa a zuciyarsa, to haka za ka same shi kuwa. Kama qala fil hadith alladhi rawahu at-Tirmidhi, kamar yadda an gane ya zo a cikin hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito wa ghayruhu da waninsa, min hadisi Anas, daga hadisin Anas radiyallahu anhu, ya ce annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wa sallama qala, ya ce man kanat al-akhiratu, wanda lahira ta zama hammahu ita ce damuwarsa, hammahu ita ce damuwarsa, to ja'ala Allahu ginahu, Allah zai sanya wadatar sa fi kalbihi a zuciyarsa, sai ga ya wadatu, ya sa mata wadata da yarda da duk abin da Allah ya bashi. Wa jama'a lahu shamlahu, zai tattara mar abin da ya wargaje mar, duk abin da ya wargaje mar Allah zai tattara mar waje guda. Wa atatuhu dunya, duniya za ta zo masa, wa hiya ragimatun, tana tilas tilas ta zo, ragima kenan, an turma hancinta, cikin sauƙi zai rinka samun ta, malam ba sai ya sha wahala ba. Wa man kanat ad-dunya, wanda ko duniya ta zama hammahu ita ce damuwarsa, ita ce wacce ya sa a gaba, to ja'ala Allahu faqrahu, Allah zai sanya mata talaucin sa baina ainihi, a tsakankanin idandanansa. Ai ma'ana duk dukiyarsa zai rinka gani shi ba abin da ya samu, kaga ba zai zauna ya huta ba, kullum zai rinka nema, gani yake za ta kare, gani yake za ta ruguje. Sannan wa farraqa alaihi shamlahu, duk abin da ya tattara ɗin nan ma da yake tunanin ya kamo can, ya kamo can, sai Allah ya rubuta, ya gana ɗaukar kadarorin ana ta sayarwa, masifu da bala'i suna ta afkuwa. Ya tara, yana ganin ya tara, amma Allah ya kawo bala'i, sai ka ji an sai da ainihin kulota 30. In aka sayar nan da nan ya wargaje. Billahi allazi, na san mutumin da na san shi, dan uwan dan uwa ne, ya tara akalla miliyan 500.
A lokacin.
Eh Allah. Amma wallahi wallahi yanzu dan uwansa ne wanda ba shi da komai a duniya shi yake taimaka masa, ba shi da komai a duniya. Inda ka san yayi, wallahi za a je a sai da gida miliyan 100, a zo da kuɗin, amma kafin wata ɗaya wata biyu ka ji sun ruguje. Wannan karatun ne yake tabbata. Ka rabu da Allah. Wa farraka alaihi shamlahu, Allah da abin da ya tara shi da ya kare, kuma Allah zai jarraba da larura, larurar da ba yadda za a yana nan a kwance. Wannan ɗan uwa nasa shi yake ban labari, na rantse da girman Allah, kuma tun da yake bai taɓa taimaka masa. Aka yi watsar da su malam danginsa. Amma wallahi saboda shi yana da addini daidai gwargwado, haka zai je ya gan shi ya kuka, ya kuka, ya kawo 1,000 ya bashi. 1,000. Inna lillahi wa Allah, wallahi da gaske nake ba. 1,000 zai bashi, ya ta godiya yana murna. Wannan rayuwa abin zai baka mamaki. Wannan hadisin ne ba mamaki a wajen Allah. Wa farraqa alayhi shamlahu, duk abin da ya tara wallahi Allah ya fatattaka su. Walam ya'tihi min ad-dunya, kuma babu abin da zai samu dangane da duniyar illa ma qaddara lahu, sai abin da aka kaddara mar. Daidai ke da irin wancan ruwa, illa ma kutiba lahu, illa ma qaddara lahu, duk ma nasa yawa. Kai inji Shehul Islam Ibn Qayyim ya ce wa min ablagil azabi, yana daga ƙarshen azaba da Allah yake wa mai son duniya fi duniya, a duniya, tashtitu shamli. Gaskiya ne malam, daidaita abin da ya tara, kadara duk da ya tara daidaita ta kaga gaba ɗaya. Na gaya ma wallahi wannan ni na gani da kansa yanzu yake ban labarin wannan, kuma na san rayuwar da yake, na san tun tale tale da na san rayuwar kuma da yake, irin yadda zai za su je mar, amma Allah abin da zai musu, su yi ta zuwa, su yi ta zuwa irin sa da zumuncin nan, kowanne zai iya mallaka min gidaje a san da yake da shi, amma har yanzu a gidan haya wasu suke. Da ya sa da zumunci, da ya ga falalar sada zumunci, tunda annabi ya ce duk wanda ya sada zumunci Allah yana ainihin yalwata mar, yana ƙara mar arziki, sannan yana daɗewa a duniya. Daɗewa a duniyar nan, ai yanzu cewa aka yi duk daɗewar ka a duniya malam, Allah ya jarabe ka da rashin lafiya, ai babu daɗewa. Ai yana daga daɗewa a duniya sai Allah ya baka lafiya cikakkiya ma, ka ci ka sha mai kyau, ka ci mai kyau, ka mutu garau. An gane ko? Eh, ita kanta gawa ka ta nauyi ma. Amma ce an yi jiya, an lalace, an fatattake, ana ɗaukaka malam aji. Yanzu kwanan nan wani bawan Allah ya mutu, an gane da kyar aka ɗauka wasu. Da nake jin, ai ko sati bai ba da mutuwa. Da nake jin labarin sa, malam ƴan uwansa da suna hawaye, suna kuka, suna birgima saboda ya kyautata musu.
Ya kyautata musu, kaga ji suke kamar yanzu babu, kamar kyautata babu. Malam, dangi, makota, malam, kaje da suke sa mar albarka da addu'a sai kai mamaki. Allah malam, kwanan nan ko sati bana jin ya mutu. An ce duk za ka ɗauka kuwa. To ka ga misali ake. Allah ka datar da mu. Wa min ablagil azab, kana ji yana daga ƙarshen azaba fi duniya da Allah yake wa masu son duniya a duniya, tashtitu shaml mal, a ɗaiɗaita duk kadarar da ya tara. Ba yana ganin ya tara ba, shi ya kai tudun mun tsira kamar yau ne. Wata fariqul qalbi, ita ma zuciyar a ɗaiɗaita ta, ba za su samu nutsuwa ba. Wa kaunil faqari, da kasancewar talauci, talauci nusubu ainayil abadi, a ɗora talauci a idansa. Ƙwandala ba zai iya bayarwa ba, gani yake ya bayar talauci zai ƙwandala wannan, saboda kullum ya ringa ganin kai kai taɓa iya cewa zan shine an sa maganin talauci a idansa, ba zai taɓa yin alheri ba. La yufariquhu, har abada kada ne ba zai rabu da shi ba. Wannan ganin talaucin da yake shi kadai ya isa bala'i ya tare da shi. Da ko bai damu da ita ba, sai a sanya mar rashin damuwa din da ita, sai ya ta alheri da ita tana karuwa. Dan shi ne alƙawarin Allah, an fik um fik alaika, haka Allah ya ce, ka bayar sai in baka, kana bayarwa sai a yi ma khalaf khalaf. Hadisi ne sahihi na nan Buhari, an yi shi nan ko. Allahumma adimi munfiqan khalafa ko wa adi mumsikan talafa. Kullun ne ba, kullun ne ba, kullun ne sun yi. Wannan yana cewa Allah duk mai bayarwa mayammar da linkin balinkin abin da ya bayar. Wannan yana cewa Allah duk wanda ya manne bai bayarwa ba, Allah ka dukiyar. Mala'iku ba da su karɓa biya ce Allah ne umarce su rinka haka dan azabar da mu. Kai wala wala sakaratu ushaqid duniya, in ji Shehul Islam Ibn Qayyim ya ce ba dan maye maye na tsananin san da masu duniya suke mata ba, lasta gasu, to san ne yake rubewa. Ba dan tsananin san duniya da masu duniya suke wa duniya ba, wallahi malam ya ce lasta gasu min hadha azabi, da sai sun daga hannu sun yi ihu sun ce Allah a taimake mu daga wannan azabar da suke gamuwa da ita. Amma tsananin san shi yake riba, ba za ka ji suna ihu ba. An da wannan kadarar an siyar, sai da ita nan fa zuciya raɗaɗi take yi. Miliyan 100 an ji an siyar, an zo an sa kuɗin a zuwa ya ƙare. Yana fa damuwa, kar ka ɗauka ba cikin damuwa. To amma ba ta tsananin san ba, da hannu za ka ga ya sa a ka. In ji malam ya ce suna ihu suna taimaka musu daga wannan azabar da suka shiga. Azabar da suka shiga ita ce irin wannan abin da aka tara ya lalace. An ga ya ɗauko lalacewa inda ka san ainihin kara ko yayi da aka cinna maruta, haka za ga yana yi. Na gaya ma ni na gani ma, yanzu wani sai ya ce ma yana nan ya taɓa gani shi ma yana nan yana faruwa. Wannan tabbas ne. Wannan kaɗan kenan daga cikin mai an gane irin azabar da mai son duniya yake gamuwa da shi. An gan baka damu da ita dukiya da hankalin ka kwance ma zai ga Allah yana suna nan da yawa din, za ga suna da kuɗin, amma Allah da ba sa ta a gaba ba, sai ga kuɗin su yana nan har ya mutu yana nan. Allah yana ƙara musu, yana ƙara wadata musu, kullum ga alheri suke yi. An gane har wani ya rinka ganin kai ba ni alherin da kake ni ba zan iya ba, haka za ka ji suna bari. A gane kuma kullum tana ƙaruwa malam. Allah ka datar da mu. Na takwas, annahu yulhi an zikrillah. Kaga san duniya yana shagaltar da mai san duniya daga ambatan Allah. Yulhi, yulhi yana shagaltarwa an zikirin daga ambatan Allah. Duk mai san duniya za ga baya ambatan Allah da yawa. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ya ce wa aqallu ma fi hubbiha, mafi ƙarancin abin da san duniya yake haifarwa na masifa da bala'i, annahu yulhi an hubbillahi, yana shagaltar da shi mai san daga san Allah wa zikirhi da ambatansa. Wa man alahahu maluhu, alahahu maluhu, wanda dukiyarsa ta shagaltar da shi an zikirin lahi daga ambatan Allah, fa huwa min al-khasirina, yana daga cikin tabaku. Kasan an ce zikirin lahi ba nau'i ne daban-daban, duk bautar Allah tana cikin zikirin lahi, sallah, zakka, azumi. An gane ba ana nufin wai sai zikiri na baki ba. Kaga ai sallah ma Allah ya mace ta duk wanda dukiyarsa ta hana shi bin Allah, ta hana shi ambatan Allah, to yana daga cikin tabaku a sararru kuwa. Wa idza lahal qalbu laha, nan kuma fi'ili ne madi. Dan Allah ana ganewa laha sai ka ce yalhu ko yalhi. An gane can yulhi saboda bina'un lil majhuli, amma laha yalhu ne. Dan Allah ana ganewa? Eh, wa man laha alqalbu, wanda zuciya idan aka ce wa idza laha alqalbu, idan zuciya aka ce ta gafala an zikirin lahi daga ambatan Allah, To sakana hu shaydanu, ta zama gidan shaydan. Shaydan ne zai zo ya bararraje, ya samu gida. Sakana, sai shaydan ya zo ya bararraje ya zaman sa, wa sarrafa kuwa. To dole in shaydan ko ya samu gida, ya zauna a zuciya, zai juyar da zuciyar an me yi jama'a haisu arada, inda ya ga dama zai rinka sarrafa ta. Inda ya ga dama, ba ya samu gida ba, ya bararraje. Tunda ya zo ya samu gida ya bararraje, ai da ka fatattakar da ambatan Allah ba ga ainihin wato me allazi yuwaswisu fi sudurin nasi. Ba shi ba can hannasu da Allah yake ce mana. Qul a'udhu bi rabbin min sharril waswasil khannas. Khannas ai mai takurewa kenan. Shi kana ji da an ambaci Allah zai takure, zai gudu, ba zai samu zama a cikin zuciya ba, sai gudu. An gane ko? To in ko ba ambatan Allah sai ya dawo, shine mutum da muke ya zauna. In ya zauna ba ya ga shi zai juye zuciya. Allah ya tsare. Wa qala Ibn al-Jawzi, mai daga cikin manya manyan malamai, malam da suka san ɗabi'ar nafsu, suka san ɗabi'ar kalbu, shi ma yana ɗaya daga ciki. Wa an gane shine sayyidul wa'izi, shugaban masu wa'azi. Ya yi littafi mai suna Talbisu Iblisa. Littafin yana da kyau gaske ƙwarai kuwa. Zai wayan ma da kai don kada shaidan ya ruɗe ka. Kalmar Talbisu Iblisa, rudi na shaidan. Zai kawo ma hanyoyi daban-daban ta yadda shaidan yake rudin al'umma da kuma yadda ya ruɗe su, nuna ma in kaga abu kaza, in kaga ana abu kaza, alama ne na rudi na shaidan. Shine yake cewa wallahi na rantse da Allah, wallahi na rantse da Allah, law kanat duniya, da a ce duniya a takadiri ma safiyatan masharibi, ruwan shanta garai-garai ne, ya tsarkaku min kulli sha'ibin, daga dukkan abin da zai bata shi. A takadiri da a ce ruwan duniya, abin shan na duniya garau ne, garari garau ne. Sannan mai saratar madalibi, da a ce duniya neman ta, duk abin neman ta abu ne mai sauƙi, li kulli ɗalibin, ga dukkan mai neman ta. Baƙiyatan alaina, inji Ibn al-Jawzi, ya ce da duniya wanzajiya ce a gare mu, la yaslibuha minna salibun, babu wani mai ƙwace ta da yake ƙwacewa, ba wani abu da zai zo ya ƙwace ta. Duk abin da ka samu a duniya wata ran sai ka rasa, ko ba haka ba ne? To da a ce a takadiri, an gane, ba ma mai ƙwace ta, tabbatacciya ce, wanzajiya ce, zaunanniya ce a wajenmu. Ya ce kai lakana zuhudu fiha huwa al-fard al-wajib. Wallahi da sai mu ce ma a guje ta shi ya zama wajibi. Ko da ai ka ga babban asara, ai ka samu abu ka ga babu. Babban asara a ce za ka sha ruwa amma sai da gwiba. To duniya ba a cin ta gare, wallahi wata ne ga sai da gwiba. Babban asara da a ce abin da ake nema a gidan duniya da sauƙi ne. To shine abin da malami yake jero mana a takadiri. A ce duk abin da za ka sha a duniya garau, neman ta cikin sauƙi, kuma duk abin da ka samu ba a kwacewa. Ya ce to da duk da haka da sai mu ce a guji duniya ya zama dole, ya zama wajibi. Ka san dalili? Li'annaha tashghulu ala Allah, domin tana shagaltar da mutum daga Allah. Wannan kada ya isa bala'i. Ya kuma ga wancan bala'i. Ai kun gane karatu ko? Duniya dai a taƙaice babu wani abu nata da za a ce ya zama garau. Neman ta yana da wahala. Haka ne ko? Baya da haka kana samun kuma za a ƙwace. Kaga babu. To sai ya ce to da a ce duk babu wannan, da sai a ce amma batta din, a guje ta din dole ne. Dan me? Saboda mugun illar da take yi. Li'annaha tashghulu an Allah. Tana shagaltarwa. Ai ita kishiya ce ta Allah. Tana shagaltarwa ga barin Allah. Wan ni'amu, su ko ni'imomi idan Allah ya wa mutum, idza shagalat anil mun'imi, idan ta shagaltar da kai daga wanda ya ma ni'imar, to ai kanat min al-masaibi ko? Ai ta kasance daga cikin dirka dirkar masibu, bala'i. Yaya a ce yau ga wanda ya ma alheri, shine sababin yi ma ni'ima, a ce kuma wai ni'imar da ya ma ta sa ka manta da shi, ai ka zama mutum. Ko ba haka ba ne? Ai ka zama mutum. Wanda ya ma ni'ima, wanda ya kyautata ma, yau kuma a ce ka watsar da shi. Wai wannan ni'imar da ya ma ta sa sababin rigimar ka da kai da shi, ta sa yau gaba kake da wanda ya ma ni'imar. Dan Allah, wannan ni'imar ta zama bala'i ko ta zama bala'i ba? Tana da cikin masifa, malam. To ni'imomin wai da Allah ya mana, tunda duniya ai ni'ima ce, da shawaran duk ni'imomin da ya mana, wannan ni'imomin sukan hana mutum daga Allah, sukan shagaltar da shi daga bautar Allah. To ka kuwa ni wannan ta zama bala'i, ta zama masifa.
Shine al-mun'im, Allah kenan. An gane ko? Shine baka wani kyakkyawan misali, malam. Duk ni'imar da za ta raba ka da Allah, ya wuce ba ma santa. Allah ya tsare mu da ita. Ina fatan an gane ko? Ta raba ka da Allah, dan Allah duk wata ni'ima da ka samu ta duniya, waye ma? Al-mun'im, Allah ne ya ma. To he kuma ta raba ka da Allah. Malam ya ce wannan shine dalilin da za mu ce a guji duniya shi yafi, domin duniya in dai ta samu so tari sai wanda Allah, illa man rahim, sai wanda Allah ya taimaka. Wallahi tana shagaltar da shi daga wanda ya mai nema don Allah kenan. Sai sa har wasu suke fifita talauci akan kuɗi, kamar yadda Imam Al-Ghazali ya yi babi guda ya ta kawo dalilai akan wanda talauci da wadata. Ana ganewa. Malam ya ce na tara, mu dora ko? Annad duniya daga cikin illa, an gane ɓannar da son duniya yake wa mai santa. To ita annad duniya, duniya tasiru ghayatuhu, takan zama wai ita ce wacce ya sa a gaba. Gaya, an ce gaya, da abin da aka ce gaya ita ce manufarsa. Duk wanda yake son duniya sai ka ga ba yadda wata manufa in ba duniyar ba, ba shi da wani abu da ya damu da shi in ba duniyar ba. Sai yasa to ai illa ce ita, inda ka so ta to ya ta raba ka da Allah, ya ta raba ka da komai. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ya ce idza habbaha, hajiba, idan ya so duniya, idan mutum ya so duniya, sayyaraha, sai kaga ya mai da duniya gayata, ita ce ƙarshen abin da ya damu da ita. Wata wasala ilaiha, ka san illar da take yi, sai kuma ya rinka amfani da duniya bil a'mal allati ja'alaha Allahu wasa'ila ilayhi, sai ya rinka amfani da aiki na duniya da wasu aiki da yake na lahira ne aikin ba, wai sai ya rinka amfani da wannan aikin na lahira din, wanda su waɗannan aiki wasa'il ilayhi, ayyuka ne da za su kai mutum, an gane, zuwa ga Allah, wa ila daril akhirati, za su kai shi zuwa lahira. Amma sai ya ɗau waɗannan ayyukan da na Allah ne, Allah suke kai mutum, lahira suke kai mutum, sai ya amfani da wannan ayyukan ya nemi duniya da su. Wannan ƙarshen bala'i kenan ga mai son duniya. Duk wanda yake son duniya, malam, ga abin da take masa. A akasa al'amura, sai ka ga ya akasa lamari, sai ya juya lamari, shine akasa. Me ya juya lamari? Da aikin Allah, da aikin lahira, ai so ake a lahira da shi. An gane da kyau ko? Eh, ba ka ɗau aikin lahira ba, ba ka ɗau aikin da zai kai zuwa ga Allah ba, sai ka yi, kana yi, amma burinka, damuwarsa, manufarsa ya samu duniya. Wannan bala'i ne, Allah ya tsare mu. Wa qallaba hikimata, sai ya canza hikimar da aka ainihin tsara rayuwa. Fan akasa qalbuhu, sai zuciyarsa ta ainihin wato juya. Wan akasa sairuhu, sai tafiyarsa ta juya ila wara'i, sai ta koma baya. Shi da yake so ya tafi lahira, to kuma tunda ya ɗau aikin lahira yi amfani da shi neman duniya, mana ya koma baya, ba zai taɓa tafiya zuwa ga Allah ba, ba zai taɓa zuwa ba. Abin da ake muradi bai samu ba. Da halittar da aka mana duniya so ake mai aiki da lahira, mai amfani da duniyar mu tafi lahira. Sai kai amfani da ayyukan lahira wai ka nemi duniya, ai ba za ka yi gaba ba, ka koma baya, shine ma'ana. Fa huna amrani, malam ya ce a nan akwai al'amura guda biyu. Ahaduhuma, na farko, ja'alul wasila gaya, sanya wasila ya zama shine ƙarshen buri. Duniyar da aka ce ta zama ita ce hanyar da zaka tafi lahira, kai kuma sai ka ɗau me, sai ka ɗau ainihin akasa, sai ka ɗau lahira ita ce burinka da za ta sa ta taimaka ma ta kai ka zuwa duniya. Wannan haramun ne. Wasani na biyu, at-tawassul bi a'malil akhirah, kamun kafa da ayyukan lahira, ila duniya, zuwa duniya. Wa hadha sharrun ma'kusu, wannan sharri ne wanda ya akasa, wanda aka juya shi min kulli waje, ta kowace fuska sharri ne, malam. Wa qalbun mankusun, zuciya ce da take ku ghayatul intikafi, da ta yi ainihin ƙarshe wajen ainihin kihuwa, ƙarshe wajen lalacewa. Duk wanda ya ɗau aikin lahira ya nemi duniya da shi, malam, ya lalace, ya tabe. Wa hadha huwa allazi intabaqa alayhi, wannan shine wanda wannan aya qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki ya kifu a kansa, hadha wal qazzati bil qazza, dani da dani. Wannan aya da za mu karanta ita ta daidai ga wannan. Duk mutumin da ya ɗau aikin lahira yi amfani da shi ga duniya, ina fata an gane ko? To duk mai son duniya kuma haka ake samun sa. In dai yana son duniya ya kaga ya haka. Shine faɗin Allah nan zai daidai a kansa da Allah ya ce man kana yuridu al-hayatad dunya, wanda da yake neman rayuwar duniya, wa zinataha, da adan duniya, to nuwaffi ilayhim a'malahum, za mu cika musu ayyukansu, fiha, a cikin ta, a cikin duniya duk za a baka lada, za ka samu ka ɗau aikin lahira.
Amma kuma shi aikin lahirar da kake kai duniya kake nema, abinda kake nema na lada za a baka ma ba duniya. Wa hum fiha la yubkhasuna, ba za mu tauye musu ba, dan Allah baya zalunci. Za a baka ladanka tun a duniya. Amma fa ga fa abin da zai faru. Ulaika allazina laysa lahum fil akhirati. Kaga waɗannan wanda suka yi amfani da aikin lahira dan duniya, za mu ba su ladan su tun a gidan duniya. A lahira kuma ba su da komai illa naru, sai wuta. Wa habida ma sana'u fiha, da abin da suka aikata ya lalace. Wa badilan ma kanu ya'maluna, da abin da suka aikata ya zama ɓatacce in ji Allah. Kaga su ne waɗannan Allah ya fara. Duk wanda ya ɗau aikin lahira ya nemi duniya da shi ya yi asara. Allah ya tsare mu. Allah ya kiyaye mu. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah da ya ce man kana yuridu al-ajilata, wanda yake neman duniya ita ce ajila, to ajjalna lahu fiha, za mu gaggauta bashi a gidan duniyar ma na shahu, amma ba abin da muke so. Kar ka ɗauka sai abin da yake so zai samu. Liman nuridu, kuma ga wanda ma ga dama din sai ya tafa fitika din ma, amma Allah bai ga dama ba ma ka nemi duniyar da lahirar sai a ki baka duniyar kai ta shan wahala din dai. Dan liman nuridu Allah ya ce liman nuridu summa ja'alna lahu jahannama, ƙarshe mu sanya masa jahannama ya salaha, ita ce wacce zai shige ta. An gane, mazmuman a kona shi a cikin ta, mazmuman ana mai aibata shi, madhuran yana kaskantacce wulakantacce. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki a wata ayar, man kana yuridu harsa al-akhirah, wanda yake neman lahira, amfanin lahira, nazid lahu fi harzihi, za mu ƙara masa cikin ladansa, cikin abin da yake nema na lada. Wa man kana yuridu harsa dunya, wanda yake neman amfanin duniya, nutihi minha, za mu bashi daga amfanin duniya din. Wa ma lahu fil akhirati min nasibin, ba bai da wani rabo. Duk wanda ya nemi duniya da aikin lahira za mu bashi. An gane, amma bai da rabo a lahira. Lalle asara ake yi. Mala ya ce fa hadhihi thalatha ayatin, waɗannan ayoyi ne guda uku, yushbihu ba'daha ba'dan, shashi yana ainihin kama da shashi, wa tadullu ala ma'nan wahidin, duk suna nuna mana ma'ana ƙwaya ɗaya. Me ma'ana ƙwaya ɗaya? Wa huwa shine anna man arada bi amalihi dunya, wanda ya nemi duniya da aikinsa, wa zinatiha, ya nemi duniya, ya nemi adan duniya da aikin lahira, dunan lahi, amma ba Allah ba, wa daral akhiratin, ba lahira ba, to fa hazzuhu ma arada, rabon da zai samu abin da Allah ya ga dama, wa huwa nasibuhu, shine rabansa, laysa lahu nasibun ghayru, bai da wani rabon ba wannan ba. Abinda Allah ya ga dama shi zai bashi a duniyar malam. Wal ahadithu, malam ya ce hadisai an rasulillahi, daga annabi, mudabaqatul lidhalika, suna nan masu yawa wanda suka yi daidai da irin waɗannan ayoyi, mufassaratun lahu, masu fassara waɗannan ayoyi ne, suna nan da yawa da annabi yayi. Malam ya ce ba sai an tsakuro mana su ba, ayoyin nan sun wadata. Makara sai mu tsaya na 10 ko? Hirman al-abdi min al-ajr wa ifsad amalihi, daga cikin muni da son duniya yake haifarwa mai santa, an gane, to za a haramta wa bawa ɗin lada, ba zai samu lada ba, sannan za a lalata aikinsa. Kaga daidai yake da kamar wannan bayanin da muka yi. Ala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ya ce fanzur, kai nazari mana, mahabbatar duniya, ka kalli son duniya, ma za haramat, mai son duniya ya haramtawa hazal mujahida, wannan mayakin, min al-mujahidina, daga mayaka, min al-ajr, ya rasar da shi lada. Hadisin nan ya kawo a wajen ne, shine yayin sharhin sa. Hadisin nan na me, na ranar alkiyama da annabi yake cewa waɗanda za a fara wa hisabi mutum uku. Haka ne ko? Yace mayaki ko shi za a zo a ce ya me kai, ya aikin nan naka da kai? Ce Allah ai na yi yaƙi dan kai ko, na zage dantse na yi yaƙi dan kai. Allah ce ƙarya kake, ka zabta ƙarya kake, kai ne dan a ce kai gwarzo ne, sadauki ne, an faɗa tafi jahannama. Shi ne mana, shi ne da ya kawo hadisin ya ce ka kalla inda aka haramta wa almujahid mayaƙi, ka san yaƙi fa ƙarshe ne alada, amma aka haramta man min al'ajar lada, wa abasadat alayya amala, san duniya ya lalata mar aikinsa, wa ja'alatuhu, san duniya ya mai da shi awwalad dakhilina ila nari, Daman a hadisin Annabi cewa yi farko wanda za a fara sawa a wuta mutum uku ne. Kalli inda me ya ja shi aka sa shi farko fa, su ne yan farko farko wani shiga wutar jahannama. Me ya ja shi? Son duniya. Tsakure ya ma ne bayan ya kawo hadisin shine shi nan ma ya ɗan tsakuro ma kawai. Kasancewa son duniya yana lalata aiki. Gashi ga aiki babba mai lada da yawa, amma ka gani ya gama, ya gama, ya je wa Allah, Allah ce ƙarya kake, dan ba wanda zai iya ganewa sai Allah. A zuciyarsa ashe duk yaƙin nan da ya dan duniya ne. Duk yaƙin nan da ya dan Allah ya ce ai an yabe ka. Wanne ne na biyun? Aka ce malami masanin Qur'ani, masani mai koyar da shi, ga ƙira'a, ga rerawa, ga iyawa, ga koyarwa. Ya ji Allah ya kai da wannan karatun Alƙur'ani da na sanar da kai? Ce Ubangiji, na yi iya ƙoƙari na, na rera shi, na koyar. Allah ya ce to ai dan kai kuma ne. Ya ce a ƙarya kake, ba dan ni kai ba, kai dan a ce da kai ƙari'un, makaranci, ya iya kira, ya iya kaza, ya iya koyarwa, saboda ka tafi wutar jahannama. Wanne ne na uku? Mai dukiya. Mai dukiya. An gane da ya ta fantsamawa kaji ya ta alherin kuna duk zahiri kuna ganin yana yi dan Allah ne, ashe ba dan Allah yake ba. Ya ɗauka dama, hagu, gabansa, bayan duk yayi. Malam ya ka ciyar ne dan wa? Ce Allah dan kai na cire. Ce a ƙarya kake. Kaji ba wanda ya gane sai Allah. Dan wannan duk ibada ce a zuciya. Ashe duk yin da yake wata dan ya samu ne, tunda ba Allah ya ce in dai kai zan ƙara ma ba, wata kila na da ƙara man ne. Shi wai jari yake ɗaura, wai shi jari yake sa. To in ka sa kai dan Allah shine ka'ida. Dan Allah ana ganewa kai dan Allah, amma kar ka sa wata manufa, ai na san in dai na bayar za a bani kaza kaza. Wai shi wannan hikimar yake yi, wa iyazu billahi, ba dan Allah ba ne. Allah ya ce ba dan Allah ka ciyar ba, an gane ka ciyar ne dan a ce kai ba na akwai kyauta, akwai alheri. An gane an faɗa ko ba faɗa ba? A tafi wuta. Su ne farkon da ba shiga aljanna. Ka ji irin ayyukansa manya-manya masu tsagwaron lada. To shine a nan malam ya mana tsakure, sai ya kawo mana ɗayan. Ai shawaran ma duk sai ya kawo, ya ce ka ga fa mahaddacin Qur'ani, duk za a iya kawo, ka ga fa gogagge makarancin Qur'ani, amma ka ga yadda ya yi hidima, ya haddatar malamai da dama a duniya, ashe wai ba dan Allah yake yi ba. Allah ya ce wuta, yana ɗaya daga cikin wanda za a fara shigar da shi wuta. Ka ga mai kuɗi, mai alheri, mai kyauta, da ya ta alheri, aiki ne mai kyau, amma ka ga yadda son duniya, tunda ba dan Allah ya ba, an gane, ka ga inda ya jaza masa aka lalata masa aikin sa, aka ce yana wuta. Ina ganin sai mu tsaya nan, sai mu tashi a tsogo yana na 11 idan Allah ya rubuta mana sati mai zuwa. Allah ya ba mu rai da lafiya. Allah ya sa abin da muka karanta ya amfani mu.
Kamar mutum ayar da ke cewa wanda ya ciyar Allah zai ninninka ma. To kai ka tashi bayar sai ka kama zuciya sai ka bayar, ai ba shi wani.
Ba a so.
Ba a ci
Ba a so. Eh, ai ka tsarkake zuciyarka dan Allah kai. Kar ka ce Allah, kar ka ce a zuciyarka ni bari in yi saboda Allah kan ba yanzu nake rusa ta ba. Ka gane, ai a nan an samu riya malam shi ma. Ai kawai wajen lillahi kawai ake so. To kuma wannan kai dai cewa za ka yi me zaburar da kai kai wannan falala da kake jin Allah yana faɗi. Dama Allah ya faɗa ya ce in dai ka bayar zan linka ma. Wannan sai ya ja ka kuma ba. Na fata an gane, ai kaga zaburarwa ce kai, amma yayin da za ka bayar ɗin nan ka bayar dan Allah. Kar ka ce bari in rinka yi dan a rinka ƙara mun. Ba na ce shikenan ka sa hannun jari ba kenan. Kai kana tunanin ka sa hannun jari ba sai na je ko ina ba ma. Na fata an gane. A'a, a yi dan Allah. An gane da kyau ko? To kuma shikenan, wala tansa nasibaka min ad-dunya. Dama idan Allah ya ƙara ma ko kuma waccan niyya cewa ai daman ta zaburar da ni dan yi ba matsala ba ne, amma dan Allah za ka yi, kada ka yi dan a ƙara ma ka janye wannan yin abin naka dan Allah matsala ne. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Na ka ɗaga hannu.
Wannan ɗalibai suka yi roƙon addu'a za su jarabawa. Sai ba sa su abin addu'a Allah ba su nasara.
To kaji akwai wasu ɗalibai da suke neman ya musu addu'a za su jarrabawa, Allah ya ba su sa'a. Allah ya ba su sa'a. Allah ya ba su sa'a. Duk wani wanda yake da buƙatu Allah ka biya masa buƙatunsa. Allah ka biya musu buƙatunsa. Allah ya gafarta mana.
Masu da'awa ma a ƙara tuni.
Ga masu da'awa ma da za su tafi, ina jin yau ne wataƙila ko? Yau ne tafiyar tasu. Na ji ya faɗa ya ce ya an samu nasara da yawa. Ya ce bayan Allah an samu wajen 47,000, na ji ɗazu yana faɗi. To alhamdulillah, na ji na ta godiya, Allah ya saka da alkhairi. Da ake 3,000 za ka samu haka za su ɗan isa daidai gwargwado. Eh, to na ji waɗansu wasu a tallace yana ta addu'a wanda duk suka yi Allah saka musu, Allah ya ninka musu. Duk ƙanƙantar abin da ka bayar karkare na Allah zai baka aljanna. Ka ji ba banda Allah wa yake haka? Ka ba da ƙwandala a rene ta, ta rere ta malam.
Wani ya ba da 100,000, shi ma a tarere shi, a lullunka masa. Kowa Allah zai masa gwargwadon niyyarka. Kai dai dan Allah, gwargwadon ikhlasin ka, gwargwadon samun ladanka. Allah madaukakin sarki ya saka, ya sa a dace, su kuma Allah ya sa su je lafiya su dawo lafiya. An gane abin da aka tafi nema, Allah ya sa a dace. A samu bayan Allah su tuba, su shirya, su yi tuba nasuha, tuba gangariya, tuba mai kyau. Ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka yafe mana, ya Allah gafarta wa iyaye. Allah ka saka mana damuna mai alkhairi mai albarka. Allah ka sauka mana damuna mai alkhairi mai albarka. Ya Allah, muna roƙon ka, tsanani da kunci na tsadar rayuwar nan ka gaggauta yayi ba. Allah ka yaye mana, Allah ka ba mu juriya, Allah ka ba mu mafita, Allah ka jibanci lamarin. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Allah ya za mu je Ibn Majah dai da muke da masa nan masallacin nan dai na nan mai kwakwa insha Allah. Bayan da asalin ne ba ruwa kai ba za mu.